North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. TV na Sunna na kira jama'a ta North East mu duka da mu gane juna don mu so junan mu shine ɗaukaka. Shi ɗan adam ya zarce yanki ko ƙabila, don haka addini ma san baiwa in ɗan adam ya harzuka. Kenan zama lau lafiya ya fi zama a wajen daka. Turmin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku wannan gaisuwa ne daga wannan shiri mai albarka, shiri na musamman wanda ke tsokaci da jawo hankali don samarwa yankin nan namu ta Arewa maso gabas zama cikin ƙoshin lafiya da kwanciya tare da kwanciyar hankali tare da ɗorewansa. Kamar yadda kullum muke faɗi, shiri ne kacokam wanda yake zuwa muku tare da yassarewar hukumar nan ta bunƙasa yankin Arewa maso gabas. Masu kallo da sauraro, muna fata Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki namu ta Arewa maso gabas da ƙasarmu Najeriya, kai da ma duniya baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, idan muna tafe tare da ku a cikin wannan shiri, a shirinmu da ya gabaci wannan mun yi baƙon malami ne, Profesa Rashid Abdulgani, wanda ya yi tattaki har ɗakin watsa shirye-shiryenmu daga jami'ar jihar Gombe don shi ma ya faɗi nasa albarkacin bakin. Dama mun alƙawuranta muku cewa idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko, za mu sake roƙon lokacinsa don ya ɗora mana a inda ya tsaya. Ni kuma ina sane da inda ya tsayan, amma in ya zo yi zan ba shi matashiya a kai. Yanzu abin da ya rage, ku biyo ni mu tafi don in marabci wannan baƙo namu da ya sheƙo tafiya tun daga jihar Gombe. Profesa, ya hanya?
Malam Abubakar, alhamdulillah.
Ya ka baro mana jihar Gombe?
Wala alhamdulillah.
To barka da isowa.
Barakallahu fikum.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Masha Allah.
A Profesa, a wannan shiri muna tattaunawa ne mahangar mu duk abin da zai kawo zaman lafiya da ɗorewansa a kansa muke tattaunawa.
Alhamdulillah.
Kuma shi ne muke sa tocila wacce ta ƙunshi batura masu haske wajen haskawa al'ummanmu don Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. A Profesa, idan za ka iya tunawa, a wancan shiri namu mun koro bayani akan sulhu. Ka mana ta'arifin sulhu. Profesa, wayan an ce ta'arifi kan me ake nufi ne?
Bi ma'ana To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam.
Da Hausa, da Hausa. Ta'arifin sulhun. Kaga ta'arifi, definition. To da Hausa me?
Tarifin ake cewa, sai dai kuma ce ma'anansa.
To ni na to ma'ana ne ai ko?
Yawa, to ai Hausa ke.
To ko dai shi ma aron ne irin wancan kalmar da ka faɗa.
A to da yawa kai ai.
To a wancan karon ka yi ta'arifi har ka gangaro mana da bayani.
Eh. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani sulhu.
Mm.
Wato a ƙarƙashin tambayan da muka yi, sulhun ya ƙunshi kawai musulmi da musulmi ne ko ana yi tsakanin musulmi da mai bin wani addini ma?
Mm.
Sai ka ce mana a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da wasu masu bautan gumaka na Ƙuraishawa waɗanda suka hana shi zaman lafiya, garinsa mahaifansa suka kore shi daga ciki, suka hana shi ya shiga ya yi ibada.
Mm. Mm. Mm.
Ka faɗi irin fiskan sulhun da yadda aka yi abubuwa wanda mai hange ko da ga na wancan lokacin zai ga kamar akwai ƙwara a ciki, amma sai ka ce wasu alkhairori sun biyo baya.
Mm. Mm. Sun biyo ba hakan.
To mun so mu ji wasu irin alkhairori ne, sai abokin tafiyan namu ya katse mu.
Mm. Mm.
To na dai ɗan maka tuni ne don matashiya akan wancan ɗin.
To masha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Malam Bakar, na ƙara godiya ga wannan dama da kuka sake bani bayan wancan lokaci mun samu dama mun tattauna.
Na'am. Na'am.
Kafin na amsa tambayanka ko gini akan abin da muka faro wancan lokacin,
Mm.
kamar yadda wancan karan ka ƙara tunatar da ni cewa wannan shiri ne da ake yi saboda samun maslaha da zamantakewa da kuma duk abin da zai kawo zaman lafiya.
Na'am. Mm.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da kuma duk waɗanda suka ba da nasu gudunmawa wajen samun wannan program ɗin da kuma shirye-shirye irin wannan.
Amin.
Abin da kawai nake so in gaya wa masu kallonmu da saurare akan wannan shine mutum ya riƙi ƙa'ida guda ɗaya cewa duk abin da zaman lafiya bai samun maka ba, tashin hankali ba zai samun maka shi ba.
Na'am. Mm. Mm.
To idan mutum ya san wannan, to zai kasance mai kula da duk abin da zai yi.
Haka ne.
Duk abin da kake so ka cimma, zaman lafiya bai samun maka shi ba, to tashin hankali ba zai samun maka shi.
Mm. Mm. Wato akwai wata tambaya da na yi wa wani malami ɗan uwanka.
Barakallahu fik.
Na ce wai Hausawa sun ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ya yadda ya faɗa min irin tasa amsan. Kai yaya mahanganka take?
Ya yi zaman lafiya ya mafi sarkin ma. A
Alhaqqu la yakhtalif.
To haka shi mai faɗa.
Shi ma haka ya ce.
To.
To amma dai ina tsoron sarakuna su ji, kar su ce ni na sa.
Ai ko sarakuna su ma sun san suna mulki ne saboda ana zaune lafiya.
Sun yadda.
Duk inda ba zaune lafiya, ina mulki, ina sarauta? Ai duk inda aka ce ba a zaune lafiya, ai sarki ma baya jin daɗi. Mafi yawan sarki da yake kishin al'ummansa zai iya yadda in shi ya bar sarautar ne zaman lafiyansu.
Lallai. Mm. Mm.
A ce garinsa na iyaye da kakanni sun zauna lafiya, ai aka sai zai so.
Haka ne.
To saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya.
Allahumma amin.
Mu dawo kan maudu'in mu na batun sulhu.
Na'am.
A wancan lokaci ina iya tunawa kamar mun faro magana akan sulhun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda aka fi sani da sulhul Hudaybiyya, wanda in ka duba anasir ko kuma abubuwan da aka yi sulhu a kai kuma Annabi ya yadda, to za ka ce akwai kamar ƙwara ko kuma kawai ba musulmai haƙƙin da ya kamata ba.
Sallallahu alaihi wasallama. Mm. Mm. Haka ne. Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbai a hakan za a tafi, kuma a haka aka tafi.
Mm.
A lokacin waɗanda su Qurayshawa suna ganin su sun ci riba.
Mm.
A duk wannan ƙa'idojin da muka ai kusan mun gama da shi.
Dama su suka faɗa, aka kuma musu.
Su suka faɗa suka ce kaza ne, Annabi ya ce shikenan abi.
Allahu akbar.
Amma cikin abin da ya biyo baya, kamar yadda na ce alheri da yawa, har ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ai wannan sulhun mu a gurinmu shine nasarar buɗe Makka ma.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Sabida cikin abubuwan da suka biyo baya a dunkule, tunda ba tarihin za mu karanta ba, darussa ne kawai.
Mm. Na'am.
Me manufan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, me babban burin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a samu fahimtar juna da mutanen Makka, ba yaƙin ba ku yaƙan mu ba mu yaƙan ku.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To sulhu ya haifar da wannan.
Haka ne.
Daga ciki shine a bari kowa ya yi addininsa, ku bar wanda zai yi musulunci ya yi, wanda ya ce addinin ku zai yi yabi.
Mm. Haka ne.
Wa in kana yadda aka yi sulhun kamar su sun akwai ƙwara a ciki.
Eh, tunda sun ce in aka musulunta aka je wajensa da a dawo musu da kayansu.
Ƙwarai da gaske. To tarihi ya nuna cewa wasu da suka musulunta suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka baro Makka suka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni bana warware alƙawari.
Mm.
Suka ce ga mu fa mun iso Madina. Ya ce wallahi ni ba zan warware alƙawari ba, ina da alƙawari da mutanen Makka.
Akan cewa duk wanda ya musulunta ya zo mini, ni ba zan karɓe shi, saboda haka ku yi haƙuri, ba zan karɓe ku ba.
Allahu Akbar.
Ba wai ku bar musulunci ba, wannan abu ne na aƙida kun yarda da shi, amma wai in bar ku ku zauna a Madina a ƙarƙashin ni ba zan yarda da
Tunda dai an yi alƙawarin haka.
To suka je ƙarshe su ba za su iya komawa Makka ba. Sai suka tsaya rabin hanya, tsakanin hanya.
Ai.
To duk wanda ya je Madina Annabi zai ce ni ba zan karɓe shi ba, sai ya dawo. Sai suka yi camp, suka yi sansani.
To.
Ƙarshe suka zama fitina ga mutanen Makka.
Ohoho.
Su da kansu suka zo suka ce ya Rasulullahi, wannan alƙawarin a warware ta. Kowa ya addininsa. Ai an cimma buri.
To.
A bar kowa ya yi.
Su da kansu.
Su da kansu.
Kaga malam ba a ɗauki takobi ko wani makami ba.
Ba a hakan suka ce kowa ya yi.
A ruwan sanyi.
To ai babban nasara ce.
Babba kuwa.
Sannan kuma cikin manyan nasarori da wannan ya bayar, ya ƙara nuna darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi, ce al'umma ne da alkawari a gurinsu babban abu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka lokacin da suka ɗau alkawari cewa kaza za mu yi, haka za mu yi. In ba wani dalili ne ya sa abokan gabansu suka warware alkawari ba. Bal abin da shari'a ta nuna mana bisa ga ayar Alƙur'ani, idan suka warware alkawarinsu a bayanmu, to mu ba bayansu za mu warware ba, za mu kira su ne mu ce to mun fahimci kun warware alkawari kaza, saboda haka mu ma mun sauke alkawarin su san cewa mun sauke, ba yaudara a musulunci.
Na'am.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya fito da darajar musulunci, ya fito da darajar musulmi saboda wannan sulhu.
Na'am.
Kazalika cikin abin da babban darasi da ko kuma alherin da ya biyo baya, su da kansu mutanen Makka a wannan tsakankanin suka fara sassautowa, sai duk mutumin nan duk abin da muka masa nan kuma ya haƙura. Saboda haka wasu da kansu suka zo suka ce mun musulunta.
Allahu Akbar.
Kuma shi ne babban buri da ake so a cimma, su fahimci addinin Allah, su bi dokar Allah. To kaga wannan alheri ne da yawa ko kaɗan daga cikin alherai da suka biyo baya na sulhu, wanda yake nuna muhimmancin sulhu.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wannan shine a ɓangaren mutanen Makka.
Na'am.
In ka duba ya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je, abin da ya shahara, in kana malaman hadisi na da naqda kan riwaya, amma abin da ya shahara, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara zuwa Makka, ai zama aka yi.
Na'am.
Tunda akwai Yahudawa, akwai a Larabawan masu ma suna da ɓangarori, amma musulunci ya haɗa su. Amma aka zo aka yi yarjejeniya na zaman lafiya, wasu ƙa'idodi aka zo aka shimfiɗa.
Na'am.
Kaga sulhu ne. Saboda haka ga ku ku yi addinin ku, bari mu yi abin da ya haɗa mu kuma mu taru mu yi tare. Ba za mu yadda wani ya zo ya cutar da garin Madina muna zaune kuna zaune ba. Saboda duk wanda ya zo in ku ya nufa ya cutar da garin Madina mun cutu, in mu ya nufa ya cutar da garin Madina kun cutu kuma.
Wato malam, wannan bayani naka kaman yana nuna ko da addini ya saɓa, akan dai wani matsaya don a kare mutuncin gurin da ake zaune da al'ummar.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya yi wafati,
Na'am.
akwai wanda ba musulmi ba cikin garin Madina.
Na'am.
Akwai wanda ba musulmi ba, suna zaunan zaman su.
Ba wanda ya taɓa su.
Saboda ka'idar da Allah ta'ala ya riga ya shimfiɗa mana, ba ma wanda bai tanka muku ba, bai faɗa da kuka akan addini. Rayuwa kan dole za mu yi, ai hikimar Allah ce.
Haka ne.
Inda Allah ya ga dama la jalan nasa ummatan wahida. Hada zai sa kowa ya zama al'umma gabaki ɗaya, ya zama al'umma guda ɗaya.
Allahu Akbar. Allah zai iya.
Allah da iya. In ya ga dama ya su dukkan su musulmai, in ya ga dama kuma ya dukkan su kafirai, ba mai bautawa Allah cikin su.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Amma ci saboda hikimar Allah sai ya sanya wannan.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wayannan sulhu wanda shine babban jagora. Haka Annabi sallallahu alaihi abin nan Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am.
Ashe babban abun koyi ya kamata mu yi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To Allah shi gafarta malam, kamar yadda ka kawo hoton sulhun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Wasallam.
A rayuwan yau da an kira sulhu wasu sai su ga kaman ku matsorata ne. Ai tsoro ne ta sa ku kuke abin nan. A iya auna shi da wannan ma'aunin malam?
Duk wanda yake maganan wannan kamar dai bai san me ake cewa sulhu ba ne.
Gaskiya ne.
Don sulhu fa ɓangare biyu ne. Kamar yanda ku a ɓangaren ku akwai wani abun da dole za ku ɗan haƙura da shi, su ma fa za su haƙura da wani abu.
Haka ne. Eh dole.
Shi ne sulhu.
Dole.
Ai ba wai an ce ku ku zo ne ku kwanta su su taka ku ba ne ba, wannan ba ne ake nufi da sulhu.
Gaskiya ne.
To saboda haka duk lokacin da aka kira sulhu, shi yasa akwai wasu abubuwa muhimmai da lokaci zai ba mu dama mu tsinkayo su duk lokacin da aka ce a zo a yi sulhu, a shimfiɗa su.
Kaman ƙa'idoji ne wanda kaɗan daga ciki, in ban manta ba, a wancan shiri da muka yi kwanaki mun taɓo wasu abubuwa da muka ce kaman ƙa'idoji ne na Alƙur'ani, wanda daga ciki abin da aka shimfiɗa mana cewa sulhu fa alheri ne.
Na'am. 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 Alkhairi.
Allah ne fa ya kira shi alheri. Kaga duk wanda ya zo yake tunanin abin da Allah ya kira alheri, kai matsoraci ne da kai, to kaga yayi kuskuren fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Tunda annabi yayi da mutanen Makka, yayi da Yahudawa a Madina, to kuma annabi ya fi kowa jarumta, wannan bittifaqil alamina.
Haka ne. Haka ne.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa mu ji tsoron Allah. A sai lokacin da za mu yi sulhu akwai wannan.
Ƙwarai kuwa.
Daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata a sani lokacin da za a yi sulhu shine, ai sulhu baya nufin cewa dole ka bar abin da kai ka yadda da shi. Ni in bar a'a, babban sulhu shine fa a zauna lafiya.
Haka ne.
Abin da ya shafi me mutum ya yadda da shi a zuciyarsa, babu sulhun da zai zo ya cire masa shi, sai dai shi ya gamsu ya ce na haƙura, na bi abin nan.
Riƙe abinka. Haka ne.
Amma a zo a zauna a yi me ya kamata mu yi.
Haka ne.
Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a shimfiɗa lokacin da ake maganan sulhu shine kowane ɓangare ya yi wa kansa adalci wajen kula da abubuwan da yake so a yi. Idan ni na nace kaza ne, in ni aka mun zan yarda. Ina fata an gane. To duk waɗannan wasu abubuwa ne da sulhu ne yake nuna mana su, wanda ƙa'idoji.
Sosai. Na'am.
Wasu abun ya dangana ga suwaye za su yi sulhu, ko kuma saboda akwai nau'ukan sulhu daban-daban. To ya dangana ga waye kuma akan me muke so mu yi sulhu.
Haka ne.
To amma cikin abin da yake taimakawa, tunda a wancan lokacin mun yi bayani akan abin da malamai suke kira sulhu, suka ce aqdu raf'in nizani.
Na'am. Na'am.
Zama ne za mu saboda mu ɗauke wani abun faɗa ko rikici, a ɗauke shi saboda a samu sulhu. To ashe ya kamata mu san me niza ɗin. Yawanci abubuwa da ke faruwa yau da kullum a rayuwarmu, mutane na rikici ba za su taƙaita akan me saɓanin da suka samu. Wasu abubuwan da ba saɓani akai kuma sai dawo faɗa.
Subhanallah.
Abinda malaman fiqh suke cewa tahdidu mahallin niza, ko malaman usul.
Na'am.
Mu san ni da wani akan me, wai rikicin nan da ni da shi akan me.
Me ya haɗa mu?
To ai akan sa za mu yi sulhu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tunda akan sa muke rikici. Saboda haka wasu abubuwan da dama mun riga mun fahimci juna akai, ai wannan ba a gina su, dama mun fahimci juna.
Shikenan.
To idan muka iyakance inda saɓanin yake, muka taƙaita a gurin, to sai ya taimake mu wajen fito da abin da muke so mu fito da shi na samun maslaha a tsakankaninmu.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Na'am.
Malam, a cikin bayananka ka ce akwai nau'ukan sulhu.
Na'am.
Ko za ka ɗan haska wa mai kallo da sauraro ya ji su?
To nau'ukan sulhu za su ɗau fuskoki daban-daban.
Na'am.
Misali shine waɗanda zamantakewa ta haɗa su, misali a gari kuma addini ya bambanta. Wannan misalai da muka bayar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na ganin wannan ya gamsar.
Na'am. Ƙwarai.
To akwai sulhun ma da zai faru na kurkusa, ina nufin kurkusa na cikin gida, tsakanin mai gida da uwar gida, miji da mata.
Na'am. Eh. Na'am, miji da mata.
Haka iya samun saɓani, balma akan haka ake abin nan, ba yanda za a yi a ce ba samu saɓani ba.
Haka ne, haka ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To me yake iya sa a zauna lafiya shine a yi sulhu. Balma akan tsakanin miji da mata Allah ta'ala ya ce wa sulhu khair. Tunda Allah ta'ala yana magana, yana mai cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, sai ce wa sulhu khair.
Ƙwarai kuwa. Sulaha.
To saboda haka tsakanin ma'aurata, ai duk gidan da ba sa iya yin sulhu, da matar da mijin ba sa iya yin sulhu, to kullum suna cikin faɗa da tashin hankali.
Subhanallah. Ba zaman lafiyan nan kuma da muke magana a kanta.
Ba za a samu ba.
Subhanallah.
To shi yasa kullum ko da a matsayin ma'aurata, tunda kullum fa za a yi zaman nan kuma kullum za a samu rashin jituwa. Wasu abubuwan ana iya ɗauke kai, wani abun a haƙura, amma in ya kai ga cewa zai iya kai ga saɓani, to a yi ƙoƙari a dage a danna zuciya a yi zaman. Wani lokacin shi mijin zai ɗan fi iya dabaran ya kira zaman, wani lokacin ita matar za ta fi iya kiran dabara a zama, a yi zaman.
Na'am.
Amma ko da sau 100 za su yi zama, kar su gaji. Wannan matsala ta zo aka zauna, shi kenan, dan wannan ake samun maslaha. Kazalika daga cikin nau'ukan da zai iya kasancewa maslaha shine abubuwan mu da yawanci yakan iya zama mana fitina, harkan kuɗi da sauransu.
Na'am.
Harkan kasuwanci ne ko me, yawanci wannan saboda al'umma ko kuma mutane kowa irin wa'annan guraren da yake haɗa su. Saboda haka akan harkan kasuwanci sulhu zai iya shigowa.
Ƙwarai kuwa.
Me yasa abubuwa da dama shari'a ta buɗe ƙofa tsakanin siye da siyarwa? Tunda asali ma akan siye da siyarwa an gina shi ne an taradin minkum, sai da yadda. To idan aka zo na yadda zan siya, na baka kuɗin, daga baya sai na ga na canja ra'ayi. To ka riga ka biya, a dokar shari'a kan tunda ba wani aibi ba ne ya baka da haƙƙi na cewa dole sai na baka. Amma ai muka iya zuwa mun sulhu.
Haka ne.
Shi ka wani kaga yanda abin nan, wallahi da na ɗauka, ashe ina zuwa gida sai na ga an riga an siyo mini. To kaga lallaba za ka yi yanzu a fahimci juna. Abu da ba faɗa ba ne, ba za ka zo ce dole ba kuma shi ma ya zare. To ire-iren wannan suna zuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka a ko ina ko me a rayuwar mu ta yau da kullum akwai sulhu akan abubuwa da yawa.
Na'am.
Ai ko gwamnatoci wanda su suke da hukuma ce da sauransu, abubuwa da dama suna tafiya ne akan sulhu.
Ƙwarai kuwa.
In ba sulhu ai ba za a zauna lafiya ba.
Ko kusa.
To kuma kullum in aka ce a yi sulhu da wani baya nuna babba ya yi ƙasa. Da wani lokaci ana wannan kuskuren.
Haka ne.
Sai a ce ai ni ne zan yi sulhu da wani. Kamar mai gida ne fa zai ce shi ne zai yi sulhu da matarsa, kaga ba za a zauna lafiya ba. Wannan bai rage ma daraja ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba mu shakka, ba wani mai shakkan cewa darajarsa ta fi mutanen Makka ba a ma kwatantawa. A wannan lokaci suna mushrikai, bar ma har yanzu ma da suka ba wanda ya kai manzon sallallahu. Amma ya haɗu aka je ya sulhu, ya ce na yadda ya sulhu. To saboda haka kan mutum ya ɗauka cewa duk lokacin da aka ce a zo a yi sulhu, to shi da yake ganin shi ne babba ya yi ƙasa. Wannan kuskure ne. Babban abu shine a samu zaman lafiya, shine babban manufa na sulhu.
Na'am. To Allah shiga fata malam, gashi ka faɗa mana muhimmancin sulhu a mahangan shari'a har ma da nau'u'ukanta. Kuma a ƙoƙarinmu na masu son mu haskawa al'ummarmu musamman a wannan yanki namu da ma ƙasarmu baki ɗaya, shin 'yan rigingimu da ke faruwa can da can, ko na ƙabilanci ko na addini, gashi sulhun nan kace shi zai magance komai, hakkin waye ne kan? Hukumar mu ce, a mu ya mu ɗaiɗaiku al'ummar musulmai ne, ko yaya?
To abin da ya kamata mu sani irin wannan, tunda Allah ta'ala cikin hikimarsa ya yi mu a wannan ƙasa mai albarka a Najeriya, kuma daɗin abun kowane ɓangare a Najeriya sai dai a ce ga ƙabilar da ta fi rinjaye, amma ba yankin da za a ce ƙabila ɗaya ce, babu.
Na'am. Babu.
Duk zones ɗin nan da muke in ka je sai dai a ce ga harshe kaza ya fi rinjaye.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai an samu ƙabilu wanda wasu ke cewa ƙananan ƙabilu akwai ina. In ka je ƙasar Yarbawa akwai, in ka je ƙasar Imo akwai, in ka zo nan arewa akwai.
Haka ne.
To ashe tunda akwai wannan, akwai wani abun da muka saba kai kenan.
Dole za a samu.
To idan mun saba, haƙƙin waye ya kamata ya kira sulhu a tsakankaninmu? Ya dangana ga su waye suke samun saɓani kuma akan me suke saɓani.
Na'am.
Akwai wasu abubuwan da kawai shugabanni ne na gargajiya, bi ma'ana sarakunan gargajiya na kowane ɓangare za su yi wannan sulhun tsakaninsu.
Na'am.
Mafi yawanci wanda ba sai ma an kai hukuma, ɗan sanda da waye sun shiga ba. To kaga dole ne wasu su san cewa fa mu a wannan muna da wannan ƙarfin, tunda yankinmu ne, tunda area mu ne. A matsayinmu na sarakuna, su duba a matsayinsu na sarakuna iyayen ƙasa, su fa suna iya kiran sulhu. To kaga ya dangana ga me. Akwai wasu abubuwan kuma da sulhun ma sai an kai ga hukuma, hukuma ma sai an kai kotu.
Haka ne.
Ai ko kotu ma wani lokaci za a ce to kaga wannan abun ku je ku yi sulhu a tsakaninku, ku fita a wajen kotu.
Haka ne.
Ku je abin da kuka yi ittifaki a kai Ku dawo.
dawo.
In kun yi shi kenan sai a sa hannu ya zama abin da hukuma ta yarda da shi. To saboda haka ya dangana ga wani ɓangare ne, haƙƙin waye.
Na'am. Haka ne.
Amma babban abu mu a mahangar musulunci, ai da Allah ta'ala ya faɗa, kaga cikin abin da ba ka so wani ma ya shiga tsakani, in ba ya zama dole ba, shine auratayya.
Haka ne.
Mutum ko iyayensa ne ko surukanninsa, in ya samu rikici da matarsa ba kasafai yake so a ce sun shiga ba.
Ƙwarai kuwa, sai ya
To amma duk da haka Allah ta'ala sai ya ce waɗanda suke gefe idan kuka hango in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Ba lallai sai sun kawo ƙaran ba. Wannan sai nuna cewa lokacin da wasu a cikin al'umma, musamman waɗanda ake daraja su cikin al'umma, suka hango kaza fa zai iya zama matsala, wannan daga wannan ƙabilan, wannan daga wannan ƙabilan, to wani zai iya tada fara wannan sulhu.
Haka ne. Haka ne.
Sai ya nemi wani babba a wancan ƙabilan ya ce, to kaga wane, na lura fa al'umman fa kaza fa ya fara ƙoƙarin shiga tsakaninsu. To kuma kaga babu wanda, kamar yadda na ce a mahangan mu ta addini, musamman musulmai, wanda zaka ce suke da babban wato gudunmawa da za su bayar a nan su ne malamai. Tunda su ne jagorori na zukatan mutane, ina nufin ruhinsu. To kaga ya kamata a ce suna da gudunmawan da suke bayarwa na sulhu.
Gaskiya ne.
Malaman addini kar su ɗauka wai sulhunsu kawai da za su kira mutane a kai shine aka samu rikicin aure ko wasu wane da wane cikin mutanen masallaci sun samu rikici. A'a. Ai duk wani abun da zai iya zama fitina al'umman da kake raye, a matsayinka na liman, a matsayinka na mai wa'azi, to kai iya abin da za ka yi, ko da rikici tsakanin manoma da makiyaya.
Malaman addini da kake faɗa nan malam, ya shafi malaman addinin musulunci, masu wa'azi, limamai da malaman Kowane addini ma.
duka. Kwarai da gaske, saboda ai addini, kamar yadda wancan shirin muka faɗa, addinin karan kansa ba ka samu ka yi cikin nutsuwa in ba zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To ashe idan duk wayanda suke jagorantar addini su ya kamata su fi kowa kira cewa a riga ƙoƙarin sulhu, magance dukkanin fitina da take ƙoƙarin tashi. Shi yasa wasu guraren idan rikici ne zai faru ko ake hangen zai iya faruwa tsakanin ko kuma addini ake so a amfani da shi, saboda asali fa addini ba abin da ya kamata ya kawo rikici ba ne, sai dai masu addinin, masu bi ne, masu bin wannan addinin, la'alla su ne suka amfani da abin da bai dace ba suka mai da shi rikici.
Subhanallah.
To kaga ashe shugaban wani addini zai iya kiran wani. Misali, liman ne ya hango cewa kaza zai iya zama fitina, sai ya nemi pastor ya ce, to kaga ya kamata fa mu yi wannan abin hanci.
Haka ne.
Ba wai lallai sai mun je gaban hukuma malaman addini za su zauna ba. Idan kuma shi fasto ne ya fara hango wannan abu ya ga cewa fa, sai kira liman cewa, liman, na ga abu kaza na faruwa fa a cikin wannan al'ummar tamu.
Haka ne.
Me ya kamata mu yi?
Haka ne.
A'a, wannan abun tsakaninmu za mu gama, a'a sai mun haɗa da iyayen ƙasa ko sai mun haɗa da hukuma a magance abun tun da wuri.
Haka ne.
To wannan zai taimake mu sulhu.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah shi gafarta malam, na so in maka tambaya cewa wanda Allah ya yi wa gamon katar ya yi wannan yunƙuri da ƙoƙari da ka ambata na ya kira sulhu har aka zauna har aka dace aka yi sulhu, shin na da wani lada ta musamman ko baya da ita?
Barakallah.
Amma lokaci ya yi, wataƙila zan ajiye wannan tambayan.
To Allah ta'ala
Idan Allah ya sake ba mu wata dama, wataƙila sai mu fara da ita.
Allah ta'ala ya ba mu Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya ba mu ikon iya sake dawo.
Allahumma amin. Masu kallo da sauraro, yau ma mun koro amma abokin tafiyar namu yayi. Don haka ya zama wajibi mu dasa aya a nan. Idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, ku kasance da mu a wannan tasha, za mu sake gayyatar malam dan ya cika shi mana a ƙarshen zancen. A madadin shi Profesa Abdulrashid Abdulgani da ya gabatar, ni da na taya shi Abubakar Muhammad Rariya nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Turumin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har kiristoci larura an saka. Na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas.